Yadda fina-finai masu dogon zango suka farfaɗo da wasu jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Har yanzu akwai jarumai a Kannywood waɗanda aka daina jin ɗuriyarsu bayan masana'antar ta fara rarrafe saboda taɓarɓarewar tattalin arziki, wadda ya sa aka rage shirya fina-finai a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Rashin kasuwancin fina-finai ya sa masu shirya fina-finai suka koma wata harkar daban. Ana tsaka da haka ne sai aka buɗe sinima a Ado Bayero Mall, inda furodusosi suka fara gwadawa ko hakan zai haɓaka tattalin arziki a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Amma hakan ma bai ciyar da masana'antar ba, hakan ya sa aka koma ɗora fina-finai a manhajar YouTube, wanda hakan ya sa masana'antar ta shirya fina-finai ta fara farfaɗowa, har ake ganin masana'antar ta fara komawa ƙarfinta na da. Wannan ya sa aka zaƙulo muku wasu tsaffin jarumai waɗanda da aka san su a fina-finai amma daga baya suka yi ɓatan dabo. Sai dai dawowar fina-finan a manhajar YouTube ya sa wasu daga cikin jaruman sun dawo ƙadaminsu, kamar yadda za ku ji a wannan labarin. Daga cikin jaruman da aka ga sun dawo ƙadaminsu akwai Hadiza Kabara. Jaruma Hadiza Kabara ta kasance ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood a tsawon farko. Da farko dai ta fara fitowa ne a matsayin budurwa, inda ta taka rawa da tsaffin jarumai a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood irin su Musbahu M. Ahmad, Saima Muhammad da kuma Fati Muhammad da sauransu. Daga baya jarumar ta yi ɓatan dabo a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, inda aka ɗauka ta janye jiki ne daga harkar fina-finan. To sai dai bayan harkar ta fina-finai masu dogon zango ta dawo ka'in da na'in a masana'antar ta Kannywood, jarumar ta yi fitowar murucin kan dutse, wanda masu iya magana ke cewa bai fito ba sai da ya shirya. Domin kuwa ta kasance cikin manyan jarumai da suka fi taka rawar gani a fina-finai masu dogon zango. Ta fito a fim ɗin Daɗin Kowa na tashar Arewa 24 a matsayin Lantana Mai Adashi, sannan tana cikin jaruman shirin Gidan Badamasi, inda ta fito a matsayin Hauwa Alhaji Badamasi. Kuma jarumar ta taka rawar gani a duka waɗannan fina-finai, kuma watakila hakan baya rasa nasaba da kasancewarta tsohuwar jaruma wacce ta daɗe kuma tana da gogewa a harkar taka rawa a fina-finai. Sai Bashir Bala Ciroki, tsohon jarumi ne wanda yake ƙwararre a fannin barkwanci, wanda yake ya ƙware wajen haɗa tugu. Ya fito a tsoffin fina-finan Hausa wanda suka haɗa da irin su Sangaya da Sikin Daridi da sauransu. Sai dai bayan wasu lokuta jarumin ya ɓata a masana'antar, inda masu kallo suka nemi Bala Ciroki suka rasa. Jarumin ya taɓa fitowa ya bayar da labarin cewa ya koma tallan kunun aya bayan furodusosi a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood sun daina sanya shi a cikin fina-finansu. Amma shirin Gidan Sarauta na Abubakar Bashir Mai Shadda ya maido da jarumin cikin sana'ar, inda ya fito a matsayin wani bafade mai ban dariya a cikin shirin na Gidan Sarauta. Sai Mustapha Musti yana daga cikin tsaffin jarumai waɗanda suka taka rawa a baya. Mustapha Musti ya ja zare a Kannywood tsakanin shekara ta 2000 zuwa sama. A lokuta da dama ya fito a matsayin jarumin da yake taimakawa babban jarumi, ko da yake a wasu fina-finai yana fitowa a matsayin babban jarumi. Bayan wani lokaci jarumin ya yi kusufi a masana'antar ta Kannywood, inda aka neme shi aka rasa. To amma ya bayyana a fina-finai masu dogon zango, inda suka fara farfaɗo da shi, inda aka gan shi a cikin shirin Kwana 90 na Arewa 24 da kuma fim ɗin Garwashi na kamfanin UK Entertainment. Magaji Mijin Yawa yana daga cikin jarumai a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood waɗanda suka daɗe suna taka rawa a masana'antar ta Kannywood. Jarumin ya kasance yana fitowa a matsayin uba kamar sauran takwarorinsa da suka koma gefe, shi ma an neme shi a rasa a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Sai dai jarumin ya dawo a cikin fina-finai masu dogon zango, inda ya fito a matsayin Alhaji Badamasi a cikin shirin Gidan Badamasi, wani attajiri kuma matsolo da baya so ganin kwabansa ya kubuce masa. Sai Nura Ɗandolo, shi ma an neme shi a rasa a wancan lokacin, ya kasance jarumi wanda yake taka rawar barkwanci a fina-finan Hausa. Nura Ɗandolo ya dawo a cikin fina-finai masu dogon zango, inda ya fito a matsayin Yaya Ɗan Kwambo a Gidan Badamasi, wato babban ɗan Alhaji Badamasi kenan.
Lawan Ahmad jarumi ne da ya daɗe a masana'antar ta Kannywood yana fina-finai, amma fitowar wasu jarumai ta sa ya ɗan koma gefe har ya koma siyasa gadan-gadan. Amma daga bisani fim ɗin sa na Izzar So ya dawo da shi kan ƙadami. Fim ɗin na Izzar So yana daga cikin fina-finai masu dogon zango waɗanda aka fi kalla a manhajar YouTube. Sai Tijjani Asase, shi ma jarumi ne da ya daɗe na taka rawa a masana'antar ta shirya fina-finai da Kannywood, amma dawowarsa a fim ɗin A Duniya, wanda ya dawo a matsayin Kanabaro, shine ya dawo da shi ƙadaminsa, inda ya canza harkar dabanci a fina-finai. Bayan wannan, Tijjani Asase ya fito a wasu fina-finai masu dogon zango irin su Ɗan Jarida da sauransu. Shi ma Tijjani Faraga da an neme shi a rasa a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood a matsayinsa na tsohon jarumi wanda yake taka rawa a fina-finai, musamman a garin Jos na jihar Plateau, amma daga bisani an gan shi ya farfaɗo, musamman a cikin fim ɗin Labari Na da fim ɗin Manyan Mata, wanda suka sa ya ƙara haskawa a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood kuma ya dawo kan ƙadaminsa. Isa Feroz Khan ma yana ɗaya daga cikin tsoffin jaruman Kannywood, wanda daga bisani shi ma an ɗan neme shi a rasa a masana'antar, amma fitowarsa a cikin shirin Labari Na mai dogon zango ya taimaka wajen dawo da shi. Bayan Labari Na ya fito a fina-finai irin su Manyan Mata da Garwashi da dai sauransu. Sha'ibu Lawan Kumurci ma an neme shi a rasa a masana'antar ta Kannywood. Jarumi ne da ya daɗe yana fitowa a fina-finai a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, musamman a ɓangaren dabanci, amma a fina-finai irin su A Duniya, Ɗan Jarida da Manyan Mata sun ƙara fito da jarumin. Akwai sauran jarumai irin su Zahraddeen da ya ɗan koma gefe a masana'antar, amma yanzu ya dawo a fim ɗin Labari Na da Zama da Zari a cikin Taskar Kannywood na Abdul Ahmad, wanda za a fara haskawa nan gaba kaɗan, da Rahama MK ta Kwana 90 da wasu jarumai irin su Awal Isa West da kuma Ramadan Boss, Teemah Makamashi da wasu da dama da suka fara fitowa a fina-finai kuma ake tunanin za a ci gaba da ganin su. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Sai a biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin wasu abubuwan da suke faruwa a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, Nollywood, Bollywood, Hollywood da sauransu. Sai kuma kafafen sada zumunta da suka haɗa da TikTok, Instagram, Facebook da kuma shafin X. Mun gode daga nan Africana Media.